Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutanmu ne wanda yake zo maku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare ni Rabi a cika ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda abin da Abba ke mata bai ɗaga hankalinta ba, irin yanayin da ta ga Umma ta shiga. Ta juya ta kalli Lami wadda ke tsaye tana zuga Abba, wadda ko tantama babu ita ce ta sanar da Abba don ta ga tana ta amai. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat Eladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Abba ya suri katin hannun Hibba wanda ya faɗi lokacin da ya wurgar da ita, da yake yana da ilimin sa yana karantawa ya juya gun Lami yana ca, da gaske ne Lami, ciki ne da ita wallahi. Umma na jin haka te wata shakuwa ta kifa a jikin ƙofa. Hibba ta saka wata kuwa ta miƙe a gigice ta nufe ta, ta ɗago ta tana girgiza tana ambaton "Umma, Umma ta." Kowar da take ita ta janyo Kamal sheƙowa a guje dan bai tafi ba dama. Yana shigowa ya ga Umma a kife, Hibba na kururuwa cikin wata irin matsananciyar gigita. Bai yi wata wata ba ya suri Umma ya waje. Hibba ta rufa masa baya cikin gunjin kuka yana saka ta cikin adaidaita sahun. Hibba ta faɗa ta rungume Umma tana cewa, "Kada ki mutu Umma, dan girman Allah ki taimake ni." Gudu kawai Kamal yake yi ba tare da ya san inda yake jefa babur ɗin ba. Hankalinsa sam baya tare da shi, jin kansa yake kamar ya tsawa. Ihun Hibba na amsa kuwa cikin dodon kunnensa. Ikon Allah kawai ya sada su da asibiti ƙalau. Yana tsayawa ko kashe a daidaita sahun bai tsaya yi ba. Ya sake sunkutar Umma yayi cikin asibitin da ita, Hibba na biye da shi tana kuka da surutai. Likitan da suka gani ɗazu shi ya gansu ya saurin amsar su. Suka shiga wani ɗaki, Kamal ya kwantar da ita yana cewa, "Duba ta likita, don Allah farfaɗo mana da numfashinta." Likitan ya saurin isa kan Umma ya sanya abin auna numfashi a ƙirjinta ya saka a kunnensa. Kusan minti 10 yana aikin dubawa kafin ya juyo yana cewa, "Sai dai ku yi haƙuri. Numfashinta ya ƙare a duniya, Allah ya yi mata rasuwa sakamakon zuciyarta da ta buga a dalilin jin wani abu na tashin hankali." Kafin ya rufe bakinsa ya ga Hibba ta dira a gabansa cikin wata irin siffa, ta damƙi wuyan rigarsa ta shaƙe a firgice tana cewa, "Gyara bakinka likita, kada ka ƙara ambaton mutuwa ga ummata, wallahi ƙarya ne. Kai maƙaryaci ne macuci da kake fatan ɗora min maraici har kake cewa ummata ta rasu. Kake sanar da ni na rasa umma, mahaifiyata, mahaifina, dangina, ƙawata, majinginata, ummar da bani da kowa a duniya sai ita umma, umma da ganinta ke mantar da ni damuwa da yawa da ke zuciyata, umma da ita ce komai na rayuwar Hibba, sannan wai kake maganar na rasa ta." Da ganin yadda Hibba take sakin maganganu ta kuma cakumi wuyan likitan, kai ka san ba a cikin hayyacinta take ba. Shi kuwa likitan ya kasa yunƙurin ƙwacewa illa tausayinta da ke narka zuciyarsa. Kamal da juwa ta ɗebe shi ta zubar da shi a ƙasa, ya yi yunƙurin tashi hawaye na ambaliya a kumatunsa, ya riƙo Hibba ya ƙwace hannunta daga riƙon da ta yi wa likitan. Sai ta juyo kansa idanunta a birkice tana cewa, "Kai ma za ka sanar da ni ne Umma ta rasu? Kada ka fara faɗi Kamal, dan kana da ƙima a gurina, Umma bata mutu ba. Ya za a yi Umma ta tafi ta bar ni cikin wannan duniyar bayan ta san bani da kowa?" Sai kawai telu ta ƙasa ta kife a some. Kamal kuka yake da gaske, irin kukan da bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa. Kuka mai cin zuciya domin bai taɓa haɗuwa da abin tausayi ba a cikin duniya irin Hibba. Ganin abin da yake yi ma kamar a mafarki, wai Umma ta mutu. Zuciyarta ta buga baƙin cikin ganin ɗiyarta Hibba da ciki sanadin Sa'ib. Kuka yake yana jijjiga ta a gigice. "Haba Hibba, dan Allah ki tashi, kada ke ma zuciyar taki ta buga ki tafi ki bar ni. Hakika idan haka ta faru ni ma ba zan zauna ba, dan Allah ki tashi. Umma ki bata mutu ba." Likitan wanda shi ma hawayen tausayi yake zubdawa ya dafo Kamal yana cewa, "Kai haƙuri, za ta farfaɗo, su ma ta ɗaukar ta ka ɗora bisa wancan gadon na zo na duba ta." Da rawar jiki Kamal ya sunkuci Hibba ya kwantar da ita bisa gadon da ke kusa da na Umma. Likitan ya shiga duba ta. Kamal ya dawo gadon Umma inda likita ya ja mayafi ya rufe ta a hankali. Ya janye mayafin ya buɗe fuskarta kamar wadda ke barci.
Kukansa ya ƙaru cewa yake, me yasa zaki mama haka Umma? Ki tafi ki bar mu da ɗimbin tashin hankali da kewa. Wani hali kike zaton Hibba za ta kasance a duniyar da babu ke a cikinta? Wace irin rayuwa za ta yi bata da mahaifiyar da za ta kalla ta ji sanyi? Bata da kowa daga Allah sai ke, sai kuma ni Umma. Umma me yasa? Sai ya kifa kansa a jikin gadon yana kuka mai cin zuciya. Likitan da ya gama da Hibba sai ya dawo kansa yana cewa, haba Kamal, kai fa musulmi ne, me zai sa ka kasa karɓar ƙaddarar Ubangiji? Mutuwa fa tana kan kowa, duk wanda ka gani a duniya zaman jiranta yake yi. Ta Umma ta riga ta ƙare, kuka ko damuwa ba za su taɓa dawo da ita ba. A yanzu addu'ar ku tafi buƙata. Sannan kai namiji ne, kana kallon halin da ƙanwarka take ciki, dole kai ne wanda zai bata haƙuri, ya lallashe ta. To ta yaya za ta samu wannan lallamin alhali kai ma kukan kake? Dan girman Allah ka yi haƙuri. Kamal ya ɗago da rinannun idanunsa yana kallon likitan ya ce, likita ba za ka gane ba, kawai ka ƙyale mu mu kuka. Mutuwa ta yi gaggawa, ta yi mana yankan ƙauna. Duk mutanen da ke cikin duniyan nan me yasa bata je wani gurin ba ta ɗauka sai ran Umma? Likita ya sake tausasa murya ya ce, ka gane Kamalu, kowa akwai wa'adin da Allah ya ɗibar masa na kwanakinsa a duniya. Muddin kwanakin nan suka cika ba za a ƙara masa ko sakan guda ba. Ku yi haƙuri ku karɓi wannan ƙaddara, ku yi juriya, ku yi ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ci gaba da neman tsari da masifa. A hankali Kamal ya fara ambatan abin da likitan ya umarce shi, babu jimawa kuwa nutsuwa ta fara saukar masa. Ya miƙe ya janyo mayafin ya rufe fuskar Umma, amma hawaye ba su bar zuba a idonsa ba ya ce, Allah ya ji ƙanki Umma, ya sa kin huta. Wahalar da kika sha a duniya Ubangiji ya sa ta zame miki kafara. Allah ya baki gidan aljanna ya sada ki da annabin rahama. Halinki na gari ya bi ki. Sai ya kalli likitan ya ce, to likita, ya za a yi mu tafi Hibba bata farfaɗo ba? Likitan ya ce, ni ina ganin kawai ka ɗauki gawa a motar asibiti. Ka fara zuwa gida sai ka dawo ka ɗauki Hibba, a sannan ina tunanin ta farfaɗo. A maimakon a haɗa ku da ita ga gawar Umma, ka san ba za ta samu natsuwar da muke buƙata ba. Kamal ya gyaɗa kai ya amince da zancen likitan. Cikin ɗan lokaci an yi abin da za a yi. An haɗa Kamal da gawa sun nufo gida. Tun a motar ya tura wa Anti Maraƙisiya message da yake Hibba ta yi saving number ɗinta a wayarsa. Ya ce ta zo gida Kano yanzu. Sai ya kashe wayar tasa kawai gudun kada ta bugo masa. Har suka tsaya a ƙofar gidan, hawaye ne yake cikin zubo masa cikin tsananin tashin hankali. Ya sauko ya shiga, ya yi sa'a Abba na gidan. Dan da ya sallama a soro shine ya fito ya kalli Kamal. Dan ya gane shi ya ce, Kamal yaya lafiya? Ya sunkuyar da kai ƙasa ya ce, Abba Allah ya yi wa Umma rasuwa, ga ta nan a motar asibiti za a shigo da ita. Ga tsananin mamaki Kamal sai ya ji Abba na cewa, au ta mutu ko? Dama yanzu nake cewa Lami wataƙila mutuwa za ta yi, baƙin cikin ‘yarta ya kashe ta. Kamal ya ɗago da hanzari yana kallonsa idonsa cike da ƙwalla. Sai Abba ya juya ciki yana cewa, to sai ku shigo da ita. Ya wuce yana ƙwala kiran sunan Lami. Jiki a mace Kamal ya juya yana saƙa a ransa. Anya kuwa Abba yana da burbushin imani a ransa? Matarka ta mutu amma ko a jikinka bayan ka san babu baƙin cikin wanda take shaƙa sai naka. Asali ma ciwon zuciyar da ta haɗu da shi kai ne silarsa. Shi ya taimaka da ma'aikatan asibiti aka shigo da gawar Umma aka ajiye a ɗakinta. Sannan Kamal ya je ya sanar da maƙota suka shigo gidan, wasu na kuka wasu kuma suna salati. Lami kuwa ko gurin bata leƙa ba. Ya je gidan Malam Ɗanladi ya sanar da Salamatu. Ko ita ta kaɗu da rasuwar, a take ta kulle gida ta nufi gidan mutuwar. Daga nan gidansu ya wuce Dukawa ya sanar da mahaifinsa da matar babansa, sannan ya koma asibiti. Duk ya firgice lokaci guda ya faɗa ido jajir yana ta aikin zubar da hawaye. Ko mutuwar mahaifiyarsa bata doke shi ba yadda ta Umma ta buge shi. Domin lokacin da ta mutu baya da wayan da zai san zafin mutuwa. Ya samu Hibba ta farfado, amma fa ta haɗa kai da gwiwa tana wani irin kuka wanda duk mai imani idan ya ji dole ya tausaya mata. An yi an yi ta ɗago ko ta yi magana ta ƙi, domin fita take son yi ma likitan ya hana ta. Da ya ga da gaske take sai ya kulle ɗakin ya bar ta a ciki. Don haka Kamal na isowa likitan ya yi hamdala ya ce mu je. Ya buɗe ɗakin ya hango ta can ƙasan gadon da aka ɗora ta. Ɗan kwalin ya cire, gashinta ya yi buɗu-buɗu, fuskarta da goshinta sun kumbura, har jini ya fara tsatsafowa saboda bugun da ta dinga yi wa kan a gado.
Tana ganin Kamal ta taso da gudu ta faɗa jikinsa, bai yi wani yunƙuri na hana ta ba illa sake tarbarta da yi. Kukansa ya dawo sabo amma ya haɗiye shi, illa hawaye yake zubarwa. Ina za ku kai ummata? Kamal, ba dai kun raba ni da ita ba da gaske? Dan Allah ka ce mafarki nake yi, babu abin da ya faru da ummata. A hankali Kamal ya sake sakinta ya kalle ta da cewa, wai wa ya faɗi maki Umma ta rasu, Hibba? Umma tana nan ta ji sauƙi, mun koma gida. Taho maza mu je in haɗa ki da ummarki. Ya damƙi hannunta babu musu ta bi shi. San ba zai iya tuƙin a daidaita sahu ba domin a asibiti ya barta lokacin da ya je unguwarsu. Ya nufin taho da Umar ya tarar baya nan kuma wayarsa a kashe, don haka likitan ya baiwa ajiyar babur ɗin nasa suka hau ta haya suka nufo gida. Addu'a kawai Kamal ke Ubangiji ya saukar wa Hibba natsuwa da juriya idan ta ga abin da ya faru. Har suka tsaya a ƙofar gidan wanda tuni jama'a sun fara taruwa. Hibba ta juya ta tsirawa Kamal ido cikin nazari, sannan ta ƙurawa ƙofar gidansu ido wanda ke nuna mata duhu da ƙunci. Tabbas kuwa babu ummata a gidan, babu ummata a garin. Ɗungurungun ma babu ummata a gidan duniya. Idan kuwa haka ne, ita zaman me za ta yi? Fahimtar abin da take shirin yi, wato rugawa da gudu, ya sa Kamal saurin damƙe hannunta suka doshi cikin gida. Suna shiga tsakar gidan suka tarar da Anti Maraƙisiya na birgima da ihu. Bayan ta farfaɗo daga suman da ta yi, Hibba ta juyo tana kallon Kamal da jirkitattun idanunta ta ce, ashe ƙarya kai min Kamal, yaudara ta kai ka ce Umma na raye, ashe Umma ta mutu, ta bar duniya. Umma ta tafi ta bar ni. Sai ta ɗora hannu a ka ta ƙwalla wata irin ƙara da ambaton ummata. Sai wani baƙi ya ziyarci idanunta, kawai sai ta tafi za ta kifa, ya zafin nama ya tare ta, ya kwantar da ita a hankali ba ta lumfashi. Anti Maraƙisi ya tayo kan tana cewa, wayyo rayuwar mu, mun yi rashi Hibba, mun yi rashin yaya Ladiyo, ta tafi ta bar mu. Dama dai Allah ka haɗa mu duka ka ɗauka, mu bar wannan duniyar ba ta da amfani a gare mu. Hibba ki tashi don Allah kada bala'in ya min yawa. Surutai take wanda ke nuna fitar hayyacinta, wasu mata suka janye ta suna ba ta haƙuri. Kamal ya sheƙa da gudu ya kamfato ruwa yana zuwa ya sheƙa wa Hibba, ta buɗe ido kukan Anti Maraƙisiya ta fara juyowa. Sai ta zabura Anti Mara ta faɗo kanta tana kuka, sai a lokacin Hibba ta ji hawaye a idanunta wanda ke fara ƙara tabbatar mata Umma fa ta mutu. Kuka take so ta yi amma a yanzu ta neme shi ta rasa, illa wata irin suya da ƙirjinta yake kamar ana babbaka mata wuta. A lokacin an gama haɗa Umma a ɗakinta, aka ce su shigo su sallama su mata addu'a, amma ban da kuka. Anti Maraƙisiya riƙe da hannun Hibba, Kamal a bayansu suka shiga. Hibba na tozali da gawar ummata kwance samɓal a cikin mankara cikin likafani, sai ta sake zubewa a sume. Wayyo tashin hankali, Anti Maraƙisiya ta gigice ta dinga abubuwa kamar mai aljannu. Dole aka fita da su aka ce kawai a je a sada ta da makwancinta. Amma Kamal ya tubure sai Hibba ta farfaɗo sun yi sallama da mahaifiyarta. Shine ya sake sheƙa mata ruwa ta farfaɗo, ya dinga yi mata tofin addu'o'in samun natsuwa yana cewa, haƙuri Hibba, natsuwa don girman Allah. Ki samu natsuwa ki karɓi ƙaddarar Ubangiji. Na hana a ɗauki Umma sai kun yi sallama. Sai kin zauna gabanta kin yi mata addu'a, don Allah ki daure kada ki kuma suma, kada ki ƙara kuka. Ki mata addu'a kawai, a yanzu ita kaɗai tafi buƙata, kukanki ba zai zama alheri ga Umma ba. Hawaye yake yana maganar. Hibba ta ɗan rintsa ido ta buɗe ta zuba su a kansa, sai kawai ta gaɗa kai. Ya miƙe yana riƙe da hannunta, jama'a sai binta ake da kallon tausayi. Yayi matuƙar daurewa, ta durƙusa a gaban mahaifiyarta tana zubar da hawaye. Shikenan Umma, tunda abin da kika zaɓa kenan mutuwa ki bar ni cikin duniyar da kin san ba zan taɓa jin daɗin ta ba. Ba zan taɓa farin ciki ba, bani da kowa sai ke Umma, ke ce komai na rayuwar Hibba. Tunda na taso da ke na saba tsawon shekaru. Sai yau rana tsaka ki tafi ki bar ni Umma, ta yaya zan iya in rayu? Kamal ya share hawaye yana kallon ta, haba Hibba, ba mu yi haka da ke ba, addu'a fa na ce ki yi wa Umma ba surutu ba. Ai ba ita ta zaɓi mutuwa ba, Allah ne ya ɗauki abarsa dan ya fi mu santa. Me yasa Allah zai ɗauki Umma kaɗai bai haɗa da ni ba, garan mu mutu tare. Cikin dauriya Kamal ya ce, saboda lokacin ki bai ba. Ta rintsa ido tana jin wata asara na gewaye ta. A duniya akwai wanda ya fi ta asara kuwa? Ta lula cikin tunanin hanyar da ake bi a kirawo mutuwa don ba ta ga amfanin ci gaba da rayuwarta a duniya ba. Kamal ya tausasa murya cikin lallashi, daure Hibba ki dinga ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ma umma ki Addu'a ta neman rahama da dacewa wurin Ubangiji. Ba ta yi musu ba, ta fara ambato har ta samu natsuwar da ta yi wa Umma addu'ar da ta zo bakinta. Sannan aka zo fita da gawar, sai a nan ne ta ƙwalla wata irin ƙara. Tana ƙoƙarin riƙe makarar, da ƙyar aka ɓamɓare ta ita da Anti Maraƙisiya, sai dai ana sakin su suka faɗi sumammi. Har aka kai Umma aka dawo, Hibba bata farfaɗo ba. Anti Maraƙisiya ce ta farfaɗo, ta takure tana ta rusa kuka. Ana ba ta haƙuri, amma kuma an fara tsorata da Hibba dan an fara tunanin kai ta asibiti. Sannan ta buɗe ido. Hajiya Habiba, matar baban Kamal da ke kusa da ita, ta janyo ta jikinta cikin lallashi tana cewa, "Kada ki kuka Hibba, ki daure ki ta addu'a cikin ranki. Allah zai saukar miki da afuwa da salama." Hibba ta rantsa ido ta buɗe tana kallon ta ta ce, "Wace salama zan nema yanzu a rayuwa? Kowane irin bala'i ne na shirya karɓarsa, tunda na fahimci an halicce ni ne ba don na ji daɗin duniya ba, don na ta ganin bala'i da masifa ne. Duk da ban san laifin da na aikata ba, amma ana jaraba ni da hakan. Kakata ta mutu cikin ƙunci, mahaifiyata ta mutu cikin ƙunci rayuwa, ni ma na san haka zan mutu a cikin ƙunci ba tare da na ɗorar da wani abu na farin ciki a rayuwata. Farin ciki na ya ƙare tunda Umma ta gudu ta bar ni, na yafe, ba ni fatan kowane irin farin ciki. Baƙin ciki ne ya karɓe ni, don haka shi ya kamata na saba da shi. Shikenan Abba, burinka ya cika. Ummata ta mutu ta bar maka duniyar gaba ɗaya, sai ka zuba ruwa ƙasa ka sha. Tsana da ƙyara da kuma dukar duk ya ƙare. Ba za ka ƙara ganin fuskar Umma ba har abada. Ni kuma ka jaza min maraici na har abada, daga kai har matarka. Sai ku sakata ku wala. Umma ta bar muku gidanku da duniyar baki ɗayanta. Kai ma Sa'ib, burinka ya cika. Baƙin cikin ta'addancin da kai min da allaƙaƙai ɗin da ka haɗa ni da shi ya sanya zuciyar Umma ta buga ta mutu. Ban taɓa tsanar wani mahaluki sama da kai ba Sa'ib, kuma har na koma ga Allah ba zan yafe maka ba, ba zan fasa kai ƙararka gurin Allah ba." Sai ta kalli sama. "Allah, ga azzalumin bawanka nan, ka ɗaiɗaita rayuwarsa, ka wanzar da ƙunci, masifa da bala'i a cikin rayuwarsa kwatankwacin wanda ya sa ni. Allah ka bi min haƙƙina akan Sa'ib. Ya illata rayuwata illar da har na mutu ba zan bar kukawa ba." Babu wanda bai zubar da hawaye ba a gurin. Anti Mara ta matso tana kuka ta ce, "Menene silar mutuwar Yaya Ladiyo?" Hibba ta rumtsa ido. "Cikin da Sa'ib ya min, sanadin fyaɗen da ya yi min shine silar bugawar zuciyar Umma. Kin kuma sani ciwon zuciyar Umma Abba ne ya jaza mata shi. Ki gaya min Anti Maraƙisiyawa zan tsana a duniya sama da mazajen nan guda biyu, Abba da Sa'ib, a duniyar nan?" A hankali suke maganar yadda mutane ba za su ji ba. Anti Mara ta rungume Hibba suna kuka, wani abu ya tokare mata a maƙogwaro. Suna cikin kukan suka jiyo hargowar Abba yana shigowa ɗakin yana cewa, "Tana ina Hibba? Wallahi tallahi bata isa baƙin cikin ta ya kashe ni ba, kamar yadda ta kashe mahaifiyarta, duk da ita ce take ɗaure mata gindi har ta je ta yo cikin a waje. To bari a gama zaman mutuwar, duk da ni ba zama zan yi, na san matakin da zan ɗauka a kanki, amma wallahi ba za ki haifi cikin nan a gidana ba. Lalatacciya mara albarka, zan yi maganin wulaƙancinki." Numfashin Hibba ya fara fita da sauri da sauri. Anti Maraƙisiya ta gigice ta miƙe tsaye tana kallonsa cikin tsana da kaico ta ce, "Kaico da mutum mara imani irin ka, mahaukaci, macuci, azzalumi, haƙiƙa ya Ladiyo ta yi asarar miji. Hibba ta yi asarar uba. Wallahi tallahi ka sani baƙin cikin ka ne ya kashe min yar uwa. Sanadin ciwon zuciya da ka haifar mata, ba baƙin cikin cikin Hibba ba. Kuma ka sani Allah na kallo, zai yi mata sakayya. Sannan Hibba da kake kiranta da mara tarbiyya, kowa ya san ɗiyar mutunci ce. Wani la'ananne ne mara tsoron Allah irin ka ya mata fyaɗe a gidan da suke aiki, wanda sanadin hakan ciki ya shiga. Sannan duk matakin da kake shirin ɗauka ka ɗauka, amma ka kwana da sanin cewa Allah ba zai bakka ba sai ka ga ƙarshen ka." Abba ya kanta kamar zai doke ta yana auna mata zagi ita da marigayiya Ladiyo da Hibba da faɗin dangin su, wai cewa su ba su da hali, ba su da ƙarfi, ba su da galihu. A haka za su kuma ƙare cikin baƙin ciki. Anti Mara ta ce, "Mun ji mu matsiyata ne, amma mun tsira da tsoron Allah da bin umarninsa. Kai kuwa fa, ai tsiya ta ƙare a kanka, kai da mace ce take aurenka, baka da abin yi sai biyayya gurin matarka, tana ciyar da kai, ta shayar da kai. Tsiya tana wurinka, kai da kai asarar imani da tsoron Allah.
Ka kasance azzalumi tun da har mutuwa bata sanya ka kasa duda ba. Lalle imanin ka bai cika ba. Kuma haƙiƙa zaka ga yadda rayuwa za ta yi da kai. Haƙƙin Yaya Ladiyo da na Hibba ba zai baka ka zauna lafiya ba. Aka rirriƙe Anti Mara wadda take maganganu tana kuka. Shi ma Abba maza ne daga waje suka zo suka fita da shi yana ta ɗure-ɗuren ashar da faɗin maraƙisiya ta fitar masa a gida tun da ba na mahaifinta ba ne, ko kuma ya ɓaɓɓalla ta. Lami na ɗakin ta cikin farin ciki, don ita ma ko kusan mutuwar Ladiyo bata sa ta saduda ba. Farin ciki take ma da mutuwar tata tare da murnar abin da ya samu Hibba. Jama'ar da ke gidan kuwa kowa al'ajabin abin da yake, don Abba ya tona abin da suke rufewa. Sai fa ido yayo kan Hibba, wasu suka fara kuskus ɗin munafunci. Da ƙyar aka samu Hibba ta dawo hayyacinta, shi ma sai da Kamal ya shigo wurinta. Shi kaɗai ne ke iya lallaminta ta dawo daidai. Bai fita ba sai da ya ga ta dawo hayyacinta ya fice yana share hawaye. Cikin al'ajabin muguwar zuciya irin ta Abba wadda mutuwa ba ta tankwara ta kuma ba ta sa ta saduda da rayuwa. To shi kuwa wannan wace irin zuciya gare shi? A yanzu ne soyayyar Hibba ke ƙara huda jikinsa da jin dole ya tsaya a kan rayuwarta, shine zai zame mata uwa da uba da dangi. A yanzu ya yi kuma alƙawalin ba ta farin cikin rayuwa matuƙar yana numfashi. A ranar da yammaci bayan Kamal ya bar gidan mutuwar ya nufi gidan Sa'ib. Yana isa ya tura mai gadi ya kira masa shi, don mai gadin ya ce Sa'ib yana nan. Tare da mai gadin suka dawo. Sa'ib yana sanye da kayan da ya saba sanya, wando tirikwata sai shirt wadda ta kama shi. Sumar nan ta yi tozali sai ƙyalli take. Ya ja ya tsaya yana bin Kamal da kallo cikin rashin sani, yayin da shi ma Kamal ɗin wani mugun kallo yake auna masa na tsana da ƙyama. Sa'ib ya kalle shi ya ce, "Malam, lafiya ko?" A fusace Kamal ya katse shi, "Na zo ne in sanar da kai sanadin ta'addancin da ka aikata wa Hibba. Ka bar ta da Allah ƙaƙai, wato cikinka, wanda baƙin cikin hakan ya kashe mahaifiyarta a ɗazu. To ka sani wannan dako ne da za ka yi ta riƙonsa har zuwa sanda za ka je gaban Allah ya damƙe ka. Marasa tarbiyya. Haƙiƙa kai da iyayenka kun kasance dabbobi marasa tarbiyya addinin Islama. Idan kuɗi ko mulki ko kyau ke ruɗarka kai da iyayenka, ka sani an yi waɗanda suka fi ku kuma a yanzu babu su." Sa'ibu ya fusata da jin wannan dogon cin mutuncin, dan sai yanzu ya gano daga inda yake, ya ce, "Kai ɗan talakawa." Shi ma Kamal a fusace ya ɗaga masa hannu, "Kai ɗan dabbobi, ka bar ni in ƙarasa magana ta. Ina tabbatar maka da kai har mahaifiyarka da take ɗaure maka gindi za ku girbi duk abin da kuka shuka nan da ɗan lokaci. Wallahi haƙƙin Hibba ba zai baka ka zauna lafiya ba tun a duniya, sai ka ga sakamakonka. Cikin da kai mata kuwa da zarar ta haife za mu kawo ma mahaifiyarka ta goya." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.